Iyaye mata, sauran shugabanni na wannan masallaci, sauran jama'ar mu baki ɗaya, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu shakka an sha wa'azi. Na san bari yi muku ta gwamnan Adamawa, amma Adamawan Kamaru, Adamawa Province. Lokacin da muka kai mishi ziyara a Kamaru, ya ce na san kun kawo mana karatu da ilimi mai yawa, amma kuma mu a cikin malumanmu ba za ku rasa ɗan abin da kuka tsintsinta wanda zai muku amfani ba. Muka ce wannan gaskiya ne. To na san kun ji wa'azi da yawa daga wurin Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka mishi da alkhairi, tare da alamomin da suka jawa. To na san ba za ku rasa ɗan abin da kuka tsintsinta cikin wa'azin ba wanda za ku ɗauka kuma ya muku amfani. Allah ya saka da alheri, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ci. Shi wa'azi ba wai abin da kake so ake gaya ba, a tunasar da kai don ka gyara. Ya yi addu'an kishiya, wata za ka ɗauki kishiya kamar abokiyar gaba. Mai gida bai shiga tashin hankali sai in yana da mata ɗaya, Allah kuma ya jarrabe shi ya karɓi rayuwar mata. Yana da mata ɗaya sai ta mutu, kuma ta bar mishi ‘ya'ya, zai shiga cikin tashin hankali na fiye da duk lissafin. Amma da Allah ya kaddara yana da mata biyu a lokacin, za a samu sassauci. Shi yasa idan an yi mutuwa, cikin addu'o'i da ake yi, Allahumma la taftina ba'da, bayan wannan wanda ya mutu Allah kar ka jarrabe mu. Akwai wanda dalilin mutuwan wani makusancinsa shi ma yana iya rasa rayuwarsa. Irin ƙauna da miji ke yi wa matarsa, in ya rasa ta ba mamaki ya zama sanadiyar mutuwarsa. Irin ƙaunar da mata take yi wa mijinta, ba mamaki in ba shi ta rasa rayuwarta. Duk ana samun haka. To amma duk lokacin da aka ce yana da mace fiye da ɗaya, kuma ta bar 'ya'ya, kuma akwai 'yar uwarta, duk yadda suke a lokacin, 'yar uwar na iya ɗaukan ɗawainiyar sauran 'ya'yan kuma ta taimaka wurin tarbiyyarsu, sannan mai gidan ya samu sauƙi. Wani bawan Allah mai dukiya ne, Allah ya ba shi kuɗi, ya mana da mata ɗaya, sai kuma matar ta haifa mishi ‘ya'ya biyar, guda biyar duka mata, duk ‘ya'ya mata, kuma ya yi musu tarbiyyar da ya kamata, kowace ta yi karatu, wasu ma doktoci ne. Amma babu wanda ya zo ya taya, ko mutum ɗaya zo ya ce na son ɗaya daga ciki, babu. Hankalinsa ya tashi, hankalin matan ya tashi, cewa Musa a yi addu'a. Aka nemo malamai aka yi ta addu'a. Sai ce abin da za a yi, mu tashi gaba ɗaya da ni da ke da 'ya'yan mu tafi umra. Lokacin babu corona, ana ɗawafi. Irin addu'an da Malam Kabiru ya mana jiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan annoba, ya sa a buɗe mana ɗakin Ka'aba. Allah ya nuna mana lokacin da za mu koma ana ɗawafi, ana sallah, irin waɗannan ayyuka na ibada da in duniya ta shiga damuwa, in ka shiga matsala, babu inda kake komawa sai ina? Sai ɗakin Ka'aba. Saboda inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Fihi ayatun bayyinatun
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
wa man Ɗaki da Allah ya ajiye don a yi ibada, ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba ba Ka'aba ake bautawa ba, Ubangijin ɗakin ake bautawa. Shi yasa baka ce na rantse da Ka'aba, sai dai ka ce na rantse da Ubangijin Ka'aba. Shi yasa Bafulatani da ya je ɗawafi ya tsaya kan ɗakin Ka'aba ya ce Jomirawo hande kan dami dama, ya Allah yau da ya gani gaka hokkan tan asuta. Wai Allah ya bashi don ya huta. Wa ya gaya mishi Allah ya gaji balantana ya huta? To kowa bukatarsa in ya ɗauko ina zai kai? Ka'aba. Saboda akwai makama Ibrahim, akwai Hajar al-Aswad, akwai Rukunul Yamani, Hijr Ismail. In ka zago tsakanin wato Rukunul Yamani zuwa Hajar al-Aswad, addu'an da manzon Allah yake, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tsakanin ɗakin Kaaba, tsakanin ainihin wato Hajar al-Aswad kafin ka kai ƙofa Multazam, a wannan wuri tsakaninsa da muqam Ibrahim, duk abin da ka roƙa malamai sun tabbatar da Allah yana karɓa. Kuma ka gwada ka gani, ni da na gwada na gani, kuma na ga biyan buƙata. Wuri ne na ijaba. Wannan bawan Allah ya tattara matarsa da 'ya'yansa mata, dukkansu sun kai aure, suka yi ɗawafi, aka zaga, aka zaga, Allah ka ba su mazajen ƙwarai, Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza. Bayan an gama ɗawafi sun koma masauki, sai ya zo sallah, sai ya samu wani baƙin fata cikin cikarinmu da suke zaune. Sai ce ina son ka haɗa ni da wani malami cikin malaman masallacin harami. Na yi ɗawafi, ‘ya'yana ka gansu ba su yi aure ba, ina so a min addu'a na musamman. To wannan tikarin yana cikin masu karatu a harami, kuma yana da ɗaya daga cikin malamai Larabawa. Ya ɗauke shi ya kai shi, aka yi mishi addu'a. Sai ce ka yi wa malam bayani, ina da dukiya, komai Allah ya mini, amma rayuwa na ba abin da ya dame ni kaman aure da ‘ya'yan nan. Sai malamin ya ce mishi ka gaya mishi ‘ya'yan nawa? Ya ce ‘ya'ya mata ne biyar. Matansa nawa? Ya ce matarsa ɗaya. To ka gaya mishi zai ƙara mata man, ko Allah zai tausaya mishi in ya ƙara matan nan ya ɗauko ‘ya'yan gidan wani, sai Allah ya sa a zo a ɗauki na gidansa. Sai ya gaya mishi. Sai ce ka gaya wa malam abin da kaman wuya. Yanzu hajiya an ƙara mata ka ba zan iya. Aka gaya wa malam, sai malam ya ce to Allah ba da sa'a. Aka tashi aka dawo. To a sai a maganan ya tsaya mishi a rai ba, sai ya koma ya sake ɗawafi shi kadai. Ya ce Allah, maganan malamin nan akwai gaskiya ciki, amma ina jin nauyin hajiya yadda za a ce in tinkare ta in ce zan yi aure, ba zan iya ba. Yau shekarar mu kusan 30 da wani abu. Ya yi ɗawafi ya roƙi Allah ya bashi sa'a. Sai yana tafiya can sai ce zan ƙara, ce kai wane ne shi kadai. To dai Allah ya taimake shi da aka dawo sai ya ƙunar baƙin wake, sai ya soma neman auren bai gaya mata ba. Yana neman aure sai da aka sa lokaci za a yi, sai ya zo ya ce hajiya ina da magana. Ta ce to menene Alhaji? Sai ya shiru kuma. Ce hajiya ina son gaya miki wani magana ne, abin nan ya dame ni. Kin ga lokacin da muka je muka yi umra da yaran nan muka dawo muka yi kaza, to na je na samu wani malami ya ce mini idan ina son Allah ya taimake ni ‘ya'yan nan mu aure da su, to ni ma sai na ƙara aure. Ta ce aure? Ce aure. Aure? Eh. Ba ta ce mishi komai ba. Ya ce bari in gaya miki, ina tsammanin gobe za a ɗaura auren nan ne. Ta ce gobe? Ce eh. Ya yi namijin ƙoƙari, washe gari aka ɗaura aure. An ɗaura aure cikin tashin hankali da damuwa. ‘Yan uwan matan da suka zo bukin aka taho gaba ɗaya gidan. Cikin wannan bukin ba a gama ba sai da aka samu mutum biyu cikinsu ya ga ‘ya'yansa yana sha'awa. Kuma ƙarshe Allah ya ƙaddara dalilin wannan auren Aka samu 'ya'ya biyu su ma suka samu mazajen aure a lokaci. Ana gamawa kuma sai aka sa bukin 'ya'yan nan guda biyu. Sai Hajiya ta ce, Alhaji, sai wannan maganar gaskiya ne. Abinda za a yi, tun da dai haka ga Allah ya kaddara yanzu an samu biyu, yanzu ka ƙara wata matan kuma. Sai don abinda ake tsoron ya faru, tun da dai ka riga ka ne, in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa ma. Ya ce, a Hajiya, to a yi haƙuri mu kuma sai ba ta ce, a'a, ai tun da dai gashi mun ga buɗi cewa Allah ya kawo, to ka yi ƙoƙari kawai. To sai ya ji maganar ta, maganar ya shige shi, amma bai gaya mata. Da aka shekara guda sai ya sake ƙaro wata mata. Kuma cikin ikon Allah ana ƙaro wata matan kuma. A dalilin wannan auren kuma Allah ya sake kawo wa ɗaya daga cikin mata sake samun miji. Uku sun samu aure. Ta ce, na gaya maka Alhaji, yanzu ka cikin ƙofan kawai a huta. Kadan ƙara muku ƙarshe ta hanyar wannan auratayyan Allah ya sa 'ya'yan duk aka aure su. Saboda haka aure akwai hikima. Akwai dalilin da ya sa Allah ya ce a yi auren fiye da ɗaya, musulunci ya yarda da shi, amma da sharaɗin adalci. Shi yasa mai tambaya ke cewa ga mutum na da mata huɗu amma baya raba kwana yadda ya kamata, ko yakan zaɓa yadda ya ga dama. To musulunci ba a son kai yadda ka ga dama, dole ka raba kamar yadda Allah ya umarni. Annabi yana da mata fiye da ɗaya, mun karanta, kowa ya san matan manzon Allah guda tara, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya bar duniya suna raye. Don haka manzon Allah in ya kawo abu a gidansa yakan raba, wance ga naki, wance ga naki, wance ga naki. Bayan ya gama rabawa sai ya ce, ya Allah, hadha ma amliku, wannan shine abin da na mallaka, fala talumuni fi ma la amliku. Ya Allah, kaka kama ni da abin da bana mallaka, shine in so wata fiye da wata a cikin zuciyana. Don Qur'ani ya ce, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya ce, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba ku iya adalci na soyayya, ku raba yadda kake son wance haka wance haka wance, ba zai yi ba. Walau harasun, ko kun so ku yi hakan, Allah ya ce ba zai yi ba. Amma fala tamilu kullal maili, kada ku karkata dukkanin karkata har a gane wance ka fi so. Ranar kwananta, kwanan amarya baka dogon hira. Ranar kwanan tsakar gida ko ɗaya daga cikin wanda baka buƙata, a yi ta dogon hira, abokanai za su tafi ka hana su, sai 12 dare ka shiga. Wannan ko ƙarfe 8 kana ce jama'a sai da safe, an gane baka adalci. Ko kuma ka so wani abu a ɓoye, wani ma hatsi ne ke so amarya sai ya sa kuma a jallabiya a ɓoye ranar kwananta. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da adalci ta yadda Allah Maɗaukakin sarki zai sanya albarka cikin zuriyarka. ‘Ya'yanka ka yi adalci, matanka ka yi adalci, duk abin da ka yi adalci sai Allah ya sanya albarka. Don haka muna fata Allah ya ƙara sanya muku albarka. Mata su ne iyayen al'umma, idan sun gyaru al'umma ta yi kyau. Larabawa suna ce al'umma hiya awwalul madrasa, uwa ita ce farkon makaranta. Bature ya ce charity begins at home. In ka ga yaro da tarbiyya na ƙwarai, a ina ya samu? A gidansu. Uwa ita ce komai. Don haka nema wa 'ya'yanka uwa ta ƙwarai. Shi yasa annabi ya hana mu ɗaukan fure fulawa mai kyau a juji. Ma'ana ka ga kyakkyawan mace ba ta da addini, kawai ka yi sha'awarta, ka aure ta don kyau, babu tarbiyya, to kyau yana gushewa, yana ƙarewa. Tana ƙara shekaru, alamar tsufa na bayyana gare ta. In don kyau ka aure ta, ran da babu kyau, ko ta yi hatsari ido ɗaya ya fashe, ko ta zamanto ƙafa ɗaya ya kare, ko kunne ya cire, ko wani abu na annoba ya faɗo mata, daga nan ka daina ganin wannan kyau kuma kenan. Amma idan don addinin ta ka auro ta, komai muninta za ka so ta saboda Allah. Don haka mace ana tarbiyyarta Kuma in ta yi kyau, al'umma sun yi kyau. Hausawa sun ce in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya yi kyau ko? Ko ya ɓaci? To ya yi kyau. Saboda haka tarbiyya na da muhimmanci a wurin iyaye mata, kuma kamar yadda malam ya mana bayani akan auratayya, abubuwa da ake a wurin aure, ina jan hankalin mazaje musamman waɗanda suke da iko, waɗanda suke da hali, waɗanda suke da mulki. In an zo aure a gidajensu za ka ɗauka kamar ba musulmai ba ne. Auratayyarmu yanzu kusan ya zama babu bambanci tsakanin auren musulmai da na Kirista. Yadda ake sa wedding gown a coci, farin kaya dogo, haka nan 'ya'yanmu mata in za a yi aure musamman 'yan boko, za ka sun sa irin wannan wedding gown ɗin a haɗu da maza da mata, ana gaisawa da amarya, ana gaisawa da uwar amarya, ana gaisawa da ango da uban ango da abokanai. Kai ka ce kamar ba musulmai ba. Wasu ma a wurin auren na manya-manyan musulmi, 'yan siyasa musulmi ne, za ka ga ana cewa to a so giya mai nau'i iri kaza, muna da bakin turawa za su zo, akwai abokanan mu inyamurai, akwai wane ne, akwai wane ne, da kuɗinsa zai sa a so giya don bukin gidansa. Ka manta kana musulmi. Kuma nights ɗin sun yawa, yau wannan night na kaza, na kaza, na kaza. Musulunci ya yarda da buki, mata su haɗu su yi buki, maza su haɗu su ya su, mata su ya su. Duk irin wannan ya kamata a san da wannan. Duk abin zai gyaru ne in kina gida, kina uwar gida, za a yi abin da ba kyau a wurin auren yarki ko kanwarki ko wani, duk yadda mai gida yake so a yi abin da zai saba wa Allah, ki ce baki yadda ba. Kun ga yanzu aka ba mu labarin yarinyar da ta sha kwalliya, an yi mata hidiman kwalliya, lokacin sallah yayi, ta ce za ta yi sallah a wanke wannan, an ce kar ta wanke, ƙarshe ta wanken, ta gamu da Allah cikin yaddan Allah, rayuwarta ya ƙare cikin yaddan Allah. Shi yasa duk yadda aka yi zaki fita a gidanki, sai mai gida ya ce sanye gele ko kuma zo mu tafi wurin wani ado, wurin wani taro, ba tare da kin yi lullubi ba, sai ki ce a lullubin nan wanda ya ce a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, shi ya ce mace in za ta fita ta yi lullubi. Yanzu ba hakkin mai gida ba ne, ba a yi wa mai gida ɗa'a cikin saɓawa Allah. In ya ce ki fita ba lullubi, in kika fita kin mishi ɗa'a wurin ki saɓawa Allah. Amma idan ya matsa cewa ba za ki sa ba, sai kin saka. Me yasa haka? Sai ki ce Allah ne da kansa ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Saboda me?
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان الله غفورا رحيما.
Mai gida da kace in fita babu lullubi, ba rufe kai, ba komai, ba sa ɗan kwali, ba kaza, to ubangijin da ya halicce ni kuma ya halicce ka ya gaya wa manzon Allah ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya kai annabi gaya wa matanka, wa banatika gaya wa ƴaƴanka, wa nisa'il mu'minina gaya wa sauran matan mu'mini na duniya. Kowace mace in za ta fita yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusantar da manya-manyan mayafansu, in sun yi ado ta yi lullubi kada kowa ya ga adonta, in banda wanda Allah ya zayyana cewa sai wani, sai wani, sai wani, wanda ba lokaci. Saboda haka ta lulluɓe jikinta wurin fita. Zalika adna ay urafna fala yu'zaina. Wannan shi yafi kusa da a gane su, in an ganta an san mace ce musulma. Yanzu ko jirgin kasa zaki shiga, train ko bus, idan kika zo da lullubi sai ya zama wurin ya cika duk an zauna, ina tabbatar miki har wanda ba musulmi ban ya ganki sai ya tashi ya baki wuri don ki zauna, saboda ya ganki da lullubi da mutunci da martaba. Amma idan zaki fito kanki a buɗe, kin sanya kaya irin wanda ba na musulunci ba, kina shigowa ba wanda zai ga darajarki. Amma lullubin nan yana ƙara miki mutunci, yana ƙara miki martaba. Zalika adna ay yurafna fala yu'zaina. Shi yafi kusa da gane su don kar a cutar da su. Allah ya ba ku ikon kiyaye dokoki na Allah. Allah ya ba mu ikon kiyaye dokoki na Allah. Allah ya muku albarka.
Allah ya sanya mana albarka. Wannan taro da wannan santa ta ɗauka, santa na alga na gayyato maluma lokaci zuwa lokaci, ina addu'a ga shi wanda yake ya assasa wannan santa ya gina, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya musu rahama. Su wanda suke kulawa tun daga chairman na wannan foundation zuwa liman da sauran 'yan kwamiti, ina addu'a Allah ya saka muku alkhairi. Irin yadda kuke ƙoƙarin raya wannan santa ta yadda maluma bayan maluma za a zo a ci gaba da wa'azi, in Allah ya yarda wannan za a samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Kuma ina ƙara ba da shawara a shirya wani tawaga na musamman irin yadda ƙauyuka da suke kewaye da mu a nan, tare da haɗin ƙungiyar mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan jiha, a riƙa samun lokaci ƙauyuka ana kai da'awa ko da sau ɗaya a wata za a fita da wannan tawaga da ku da mu, za a samu ci gaba mai yawa. Wannan tashin hankali da ke faruwa na sace-sacen mutane wanda 'yan uwanmu Fulani suke yi, mu ƙirƙiro wani wa'azi na kaiwa ruga, wa'azi daga ruga. Muna da wani program da da a baya muke yi a ƙarƙashin wannan ƙungiya lokacin Ramadan, sai a tura maluma mahaddata Ƙur'ani su je su yi sallan tarawi, sallan ashan tare da 'yan uwanmu Fulani a ruga. Wannan yana canja su, yana sanya su su ƙara komowa su gyara. To yanzu gashi an shiga duk inda aka yi satan mutane, aka yi kidnapping, za a ce ba Fulatani ne. Wasu kuma suna nan suna ƙoƙarin tallan Kiristanci a cikinsu, wasu na ƙoƙarin sanya su su zama 'yan Shi'a. To hakki ne a kanmu, ga su Modibo Alfa ana da fillanci da ya kamata a riƙa haɗa wato kwamiti da za mu shiga ƙauye-ƙauye kowane wata aƙalla an je an yi wani da'awa da wannan santa da kuma ƙungiya, za ka ga irin nasarori da za a samu. Ina da labarin ɗaukar ɗawainiya da kuke a masallatai, a yi program a kai wani littafi a ce malami ya ci gaba da karantar da mutane, kuma kukan sanya ɗan wani taimako da malamin ga malamin wanda ke karantarwa a masallatai daban-daban. Wannan ayyuka ne na alkhairi da kuke yi, muna yaba muku, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka idan an haɗa ƙarfi, dama kullum muna ce da'awa sai da dawa, in babu dawa za a shiga dawa, daga nan za a kama adawa, kuma an kama adawa babu dawowa. Ko Fulani kuke kun san ma'anar wannan. Allah madaukakin sarki ya ba mu sa'a ya sanya albarka, shi mana jagora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina addu'a malam in sun tashi komawa yadda suka zo muka yi wannan kwanaki tare da su, Allah ya mai da su gidajensu lafiya, su samu iyalansu lafiya, Allah ya ba mu ladan wannan ayyuka na da'awa. Mun gode kuma da ɗaukan ɗawainiya da ba da masauki da abin da kuka yi duka. Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Jazakumullahu khair.